Taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.
Ina al'ummar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Muna gabatar muku daga katafaren shagonmu mai suna Sadam Warura Ventures. A Sadam Warura Ventures muna sai da atamfa, muna sai da leshi, muna sai da shadda, akwai embroidery atamfa, sequins, supers, lifaya da dai sauransu, duk a cikin farashi mai rahusa. Ina masu niyan burge iyalansu? Muna da abaya safarin cikin uwar gida da amarya, akwai Dubai abaya, akwai Saudi Arabian abaya. Sadamu Warura Ventures ba iya nan ya tsaya ba. Masu niyyar haɗa kayan aure, ku yi sauri ku garzayo Sadamu Warura Ventures, za a haɗa muku duk abin da kuke buƙata cikin farashi mai sauƙi. Za ku same mu a gidan Alan Guburo, shago mai namba 17 da kuma shago mai namba 18, kusa da gidan Labaran a kantin Kwari. A Sadamu Warura Ventures muna marhabin da masu sari da masu sayan ɗaiɗai. Sannan muna online business, za ka iya sayan kaya a duk inda kake, za a tura maka shi cikin aminci. Sadamu Warura Ventures, ɗaya tamkar ya dubu. Sadamu Warura Ventures shine zaɓinku, ni ma shine zaɓina.
Ku taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.
Ku taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi kayan.
Yan mining, yan mining, yan mining. Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai irmo ba. Masu burin duniya ku je ga bakin nema. Yan mining, Sun saka buri cikin zuci. 'Yan mining. Wai sai ta fashe su bar kunci. 'Yan mining. Sai sun yi arziki cikin naci. 'Yan mining. Sana'a sai ku tashi ku yi nema. 'Yan mining. 'Yan mining. 'Yan mining. 'Yan mining. Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai irmo ba. Masu burin duniya ku je ga bakin nema. 'Yan mining. Sun saka buri cikin zuci. 'Yan mining. Wai sai ta fashe su bar kunci. 'Yan mining. Sai sun yi arziki cikin naci. 'Yan mining. Sana'a sai ku tashi ku yi nema. 'Yan mining.
Muhammadu ya bar mu hijira ta 10 ya koma ga sarkinsa mai ɗau.
Salamu alaikum. Malam Kwalba.
Eh, amin wa alaikum assalam.
Uwar sharri.
Rahmatullah.
Hai.
Haba.
Ai na ce bari in garzayo kawai in zo same ka.
'Yan mining.
Yayi.
A'a, wato ni da ka ganin nan. Tun da ka san Allah ya sami vocabulary a kaina, na tsaya na yi ƙuri, na kuma gano wato garin nan gaskiya ba son mu ake da arziki ba.
'Yan mining.
Ba son mu ake mu yi arziki ba. Saboda haka, kai na ankara da kai yayanka gonan gadon ku. Ka yi wuf alkur'an ku sai da gonan nan. Sabida kaga dai a gidanku kai ba mata kake da shi ba. Eh? Ba mata kake da shi ba, kuma abincin da ake ma in an dafa ma ake baka a gidan ba isan ka yake ba.
Wallahi tallahi. Kaga wannan shegiyar matan nasa asalin marowaciya ce. Wallahi tallahi. Hab. To na gano mana wani shawara. Zuwa za mu yi mu birkita musu lissafi, mu tayar musu da hankali. Mu ce musu a sai da gonakin nan a ba mu rabon mu mu shiga birni. Kawai abin da ya kamata za yi.
Kwarai ma Kuma kaga abincin ma he na kawo nawa.
Ha!
Mun haɗu da abincinka mun haɗa mun kara. To kaga ni ma yanzu tashi zan yi tukuru. Ina yayana zan je in tayar masa da hankali. Allah kuwa ina gaya ma.
Ni ma yanzu haka zan tashi na je na same shi.
Yawwa.
Alƙur'an a sai da gonan nan a ba mu hakkinmu mu shiga birni.
Shikenan.
Yawwa. Saboda yanzu ka kai za ka yi kyau da arziki. Wallahi tallahi.
Allah nake gaya ma. Kai ma fa baka sani ba. Daga an ganka ma an ga mai arziki.
A'a. Amma kuma gaba ɗaya za a zo a bar mu muna fama da awaki.
Yanzu dai kawai shawara kawai tashi za mu yi tukuru alkur'an mu je.
Kai ni ba alƙur'an. Kaga waɗannan awakin? Allah ba dan awakin mai gari ba ne ma Allah sace su za mu yi.
Alkur'an.
Wallahi tallahi.
Kai ka san ma yanzu me za yi?
Ba ni labari.
Alkur'an ka kunce ɗayan kunce ɗaya.
Allah.
Allah.
Alƙur'an mu. Ha. Ai. Waki.
Yi min shiru.
'Yan mining.
Kai kai kai. Uwaki.
'Yan mining.
Ke ki dakata. Ke ce sunan arziki na. Wallahi tallahi. Mu za a wa iya shege. Na kunce nawa.
'Yan mining.
Ye?
Eh.
Ni ma na kunce nawa.
'Yan mining.
Mu kawai mu ringa ganin awakai a anguwa mu alkuran sai in yi wuf da ɗaya kai wuf da ɗaya.
Wallahi tallahi.
Wallahi tallahi.
Yau.
'Yan mining.
Nan za mu.
Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai irmo ba. Masu burin duniya ku je ga bakin nema. 'Yan mining sun saka buri.
Cikin zuci yan mining, wai sai ta fashe su bar kunci. Yan mining, sai sun yi arziki cikin naci. Yan mining, sana'a.
Alkur'an ba.
Yan mining, yan mining.
Haka ne. Me ya faru?
Haba, ai komai ma ya faru. Wai ka ji na je gurin yayana ina masa maganan gonan nan, tunda akwai hakki na a gonan nan. A sai da gonan nan a ban gado na. Wai ya tsaya na min terere. Shi ba zai sayar ba, shi ba zai bani hakki na ba. To ban san me manufansa ba.
Wai kai ma abin da ya faru da kai, abin da ya faru da ni shi ya faru da kai kenan.
Kwarai ma kuwa.
Yan mining.
Ai shi yasa ka ga na zo mana da wata shawara.
Ka san ni ma na je na samu yayana. Da na gaya masa na ce a sai da gona a bani hakkina. Sai ya ce wai ba za a sayar ba, na je na duk abin da zan yi.
Tunda kaga a garin nan duk abin da muka yi, duk abin da muka yi, sai an kai ƙarar mu gurin mai gari.
Eh, wannan haka yake.
Yawwa, to yanzu tashi za mu yi tukuru mu ma mu kai ƙarar su gurin mai gari. Tunda dai kaga wannan abun dai gadon mu ne.
Yawwa.
Ba mu namu.
Wallahi tallahi. Wallahi ka
Za mu tashi mu kai ƙarar su wurin mai gari. Mu ma a ba mu gadon mu domin
Yan mining.
Abin da zai faru kenan. Shi ke masoyina ne fa. Wallahi mutuka raba ni da kai. Allah, saboda kana bani shawara mai kyau. Kana sani a hanya yadda ya kamata. Wallahi tallahi.
Ka san yanzu abin da za yi, kar ma mu yi sakaci, kar mu ɓata lokaci. Tashi mu yi fada kawai.
Yan mining. Shi san zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai girma.
Lafiya haka?
Yan mining.
Me yake faruwa ko sallama babu?
Yan mining.
Ki haƙuri kurum, kin san ban saba shiga gida babu sallama ba. Abu ne ya ɓata min raina. Yanzu haka fara ga fada nake. Wai Kwalba ya kai ƙara na gaban mai gari. Saboda filinmu da Allah Ubangiji ya bar mana shi na gado. Saboda wannan filin wai Kwalba kai ƙara na gaban mai gari akan filin gado. Me nake a filin nan? Ba noma mana nake muke sa abin da za mu ci ba ne a gidan nan. Wai a ce Kwalba, yaro nan da ka tashi a hannuna tun kana ƙarfi iyamu suka rasu. Ni fa na riƙe yaron nan na saka shi makarantar allo, ya makarantar islamiyya, ya yi karatun boko na zamani saboda ya ɗan kori jahilci. Amma a waye gari a ce wani Kwalba zai fi ƙara saboda fili, wai da mun shi a raba gado a bashi.
Mai gida, bana ganin laifin yaron nan Kwalba tun da ya haɗa kafa da Lara. Wallahi ka dinga ganin abun takaici.
Kuma zancen ki gaskiya ne. Na yarda. Na rantse da Allah dole ya san tarihin Lara ba zai bar shi rayuwa da ɗan uwan shi ba. Kai! To ina ji ko a mutum ya yi gida idan ya haɗa kafa da su Lara ya samu Lara na gaban shi.
Shi yasa tun farko na ce ka raba su da Lara kaki. Kaga abin da yake jawo maka kenan.
La ilaha illallah. Shi yasa gaba ɗaya duk gidansu ba mai rawa. Amma in Allah ya so yarda wannan an gama. Yanzu babu zama, zan tafi zan je in iyayen shi. Za mu magana gaban shi. Wallahi idan bai shiga tsakanin ƙanina da ƙanin shi ba, komai na yi babu wala. Zan ƙoƙari in tabbatar za a ja mishi kunne sosai a shiga tsakanin mu. Yanzu abin da zan aiwatar kenan. Na gode.
Masu burin duniya ku je ga bakin nema. Yan mining sun saka buri cikin zuci. Yan mining, wai sai ta fashe su bar kunci. Yan mining, sai sun yi arziki cikin naci. Yan mining, sana'a sai ku tashi ku yi nema. Yan mining. Yan mining.
Ya Nasir, ina wuni?
Lafiya kalau, Amira, ta gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya su ma?
Lafiyan su ƙalau.
Ya na ga kina
Gaskiya ya Nasir, kana shiga hakkina da yawa wallahi, haba.
Me na yi kuma, Amira?
Ai kai ka san abin da nake so kuma da abin da bana so.
Haka ne. Ki haƙuri to kafin mu fara ce miki komai. Amma kin san cewa duk wasu hanyoyi da ya kamata na bi wajen ganin na kare baƙin ciki ko fushi daga kan fuskanki, ina bin shi. Sai dai ban san menene ne miki wannan da har ya zama na kin yi irin wannan yanayin ba, Amira.
To ka bani haƙuri.
To, I'm sorry. Na baki haƙuri, ki haƙuri.
Amma ba na ce duk lokacin da zaka fito ka ringa sa liƙab ba saboda 'yan mata masu silace.
Amira, amma kin yi da ni 1-0. Insha Allah sai na rama. Ni na ɗauka ma wani abin wani laifi na yi babba.
Ya Nasir, ka ga inda fa kai kyau fa, sannan kuma ka ce min ba za ka sa min liƙab ba. Gaskiya ne ka.
To I'm sorry, ki haƙuri. Kin ji? Amma dai insha Allah sai na rama wannan abu. Ni duk zato na ma wani abin nan ne.
To shi kenan. Amma dai ka yi haƙuri, ka mu afuwa, kar ka rama, don ni ba zan iya ɗaukawa ba idan kai ka ɗauka. Yaya kuma?
Assalamu alaikum. Okay. To ba da ma ga nan zuwa, ina zuwa insha Allah. Na samu wani kira na gaggawa.
Tafiya za ka yi? Sai yaushe?
Kikan za mu yi waya kawai saboda ana jira na.
Shi kenan, ba da bye.
Haba, yara sun zama sai ka ce yayan Allah ba ni fi sabilillahi irin wannan abu. Assalamu alaikum. Allah ƙara girma. Ranka daɗe. Ranka daɗe. Bayan bari na fada, na ga Lara da Kwalba, na gansu da awaki. Kuma ni na san Lara da Kwalba ba kiwon awaki suke ba, awakin gari suke ɗauka na mutane. Ranka daɗe, na isa gida kamar yadda na saba, na je matana ta kame abinci na ci. Buɗan bakinta kawai tana magana cewa wai Lara ya je ya karɓi abinci na. Wai ni na turo shi ya karɓi abinci ya kai min gona. Ranka daɗe.
Yan mining sana'a sai ku tashi ku yi nema. Yan mining.
Abun nan nasu ya wuce mai sheri. Larin nan shi na je na samu a gonata yana gasa masara. Ina mishi magana ya ce yunwa ce.
Wanda bai da sana'a riba ba zai irmo ba. Masu burin duniya ku je Yan mining, yan mining sun saka buri cikin zuciya.
Ina kiran shi Lara.
Yan mining wai sai ta fashe su bar kunci.
Kiran Malam Buba da zai
Yan mining sai sun yi arziki cikin naci. Yan mining sana'a sai ku tashi ku yi nema. Yan mining.
To, kai, Malam Liman, a ina kace ka gansu ta suka ɗauki awakin?
A wannan gindin bishiyar darbejiyar nan, ranka daɗe.
San kira, nan kace ka ɗaure ko?
Ana aka ɗaure su.
To lalle kuwa.
Yan mining.
To lalle ni abin da zan faɗa ba abin da zan ce.
Yan mining.
Malam Liman, mun gode. Mun gode da wannan labari da ka kawo mana. San kira, kada ku kasa a gwiwa. Sarkin fada.
Mai gari.
A yi ƙoƙari a ji a kawo mana yaran nan.
Yanzu ma kuwa.
An gama.
Yanzu a kawo su.
An gama.
Kada a bata lokaci.
Yanzu ma kuwa za a je a ɗauko su.
Yan mining.
Allah kuwa. Yanzu abin da za a yi, ka kama ɗin kama ɗin.
A shi kenan. Kai, kai, kai.
Ku taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.
Ina al'ummar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Muna gabatar muku daga katafaren shagonmu mai suna Sadam Warura Ventures. A Sadam Warura Ventures muna sai da atamfa, muna sai da leshi, muna sai da shadda, akwai embroidery atamfa, sequins, supers, lifaya da dai sauransu, duk a cikin farashi mai rahusa. Ina masu niyan burge iyalansu? Muna da abaya safarin cikin uwar gida da amarya. Akwai Dubai abaya, akwai Saudi Arabian abaya.
Sadam Warure Ventures ba iya nan ya tsaya ba. Masu niyyar haɗa kayan aure, ku yi sauri ku garzayo Sadam Warure Ventures, za a haɗa muku duk abin da kuke buƙata cikin farashi mai sauƙi. Za ku same mu a gidan Alan Guburo, shago mai namba 17 da kuma shago mai namba 18 kusa da gidan Labaran a kantin Kwari. A Sadam Warure Ventures muna marhabin da masu sari da masu sayan ɗaiɗai. Sannan muna online business, za ka iya sayan kaya a duk inda kake, za a tura maka shi cikin aminci. Sadam Warure Ventures, ɗaya tamkar ya dubu. Sadam Warure Ventures shine zaɓinku, ni ma shine zaɓina.
Ku taso mu garzayo Sadam Warure Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warure Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.
Ku taso mu